Inda shugaban ƙungiyar Tsaya da Ƙafarka Saki Mutum Ka Kama Allah, Alhaji Sani Makale, ya shigo da zafin nama gami da yin tashin tashina duka dai a salansa na hannunka mai sanda ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sani Makalan dai cewa yake wannan ƙungiya ta Saki Mutum Ka Kama Allah ba zai huta ba har sai an yi abin da ya dace a jihar Kano.
Mai girma gwamna, a baya an yi abubuwa da dama ka ce baka sani ba. An zo an daddatsi kuɗin local government shekara ɗaya da watanni, ka ce baka sani ba. An zo irin wannan yan makaranta da aka tura mutum 1,000 da wani abu, an zo mutum 400 da wani abu aka tura, har yanzu ba a zo an mana bayanin cewar ga sauran kuɗaɗen can ba. Mai girma gwamna, a kwana-kwanan nan an zo an daddatsi albashin ma'aikata, ka ce baka sani ba. Mai girma gwamna, ka je ɗan zakara, ka ce baka ma san da wannan unguwar ba. Dole mu tsaya mu gaya maka gaskiya, irin wannan abubuwan da ka manta a baya shine muke ƙara tunasar da kai. Wallahi azimu la ilaha illa huwa, yan amana can da kake tunanin ka basu, wallahi azimu dole sai ka dawo ka haɗa kai da su, shine zamu tabbatar da cewa Kano za ta samu mafita.
Amma kana ji a yanzu ai suka ce abin da abban yake yi don haka suka zaɓe shi.
Mai girma gwamnan jihar Kano, abin da muke so mu ƙara gaya maka, wannan ƙungiya ta Tsaya da Kafarka Saki Mutum Ka Kama Allah, wallahi azimu kamar inda muka datsa alaka da sakataren gwamnati da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, muka zo muka datsa alaka da Aluma Ɗakin Gini da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, muka datsa alaka da Alasarin, sannan muka datsa alaka da Abdullahi Sanu Rogo. Wallahi ina mai tabbatar maka, mai girma gwamna, dole Tsaya da Kafarka sai ta tsaya ta maka amfani, shine muka tabbatar da cewa zaka tsaya ka ceto jihar Kano.
Kar kuma su ce ko kuke tada ƙurar da ke faruwa a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar ta NNPP.
Ba magana haka bane, magana ce ta mu mutanen jihar Kano. Wannan kuɗi da ake mana dankan dan mu da su, wallahi dole sai mun tsaya mun ƙara gaya mai girma gwamnan jihar Kano, tsaya da kafar nan taka ita ta taimake ka, ita kuma za ta taimake ka. Domin a baya duk abin da aka rubuto sai dai ka ce approve, amma yanzu idan an kunduno maka kana cewa a'a, a tsaya a duba. Shine muka tabbatar da cewa tsaya da kafar ka ashe ta maka amfani. Ka tsaya ka nutsu, ka tabbatar da cewa irin abin da tsaya da kafar ka take gaya maka, wallahi azimu gaskiya take gaya maka. Dole sai ka zo ka hau kan wannan layi, sannan zaka tabbatar da cewa ka samu nasara akan abin da ke so ka yi. Kamar abin da ka gani a baya a local government da ka je ka tsaya ka ga wata shinkafa bata bi kwano 3 ba, aka dan yafa mata manja, ka ce inna lillahi wa inna raji'una. Irin wannan fa abubuwan ka gani fa, ka ce ka shiga daka, ka kwana baka yi bacci ba, ka rasa wanda zaka bawa amana, wala babban wala ƙananan. Mai girma gwamna, kukan gurjiya jawabi ne.